Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 3 a karatunmu na stock market. So kamar yadda kuke gani, lesson 3, yadda ake siyan stock a Najeriya, Najeriya da Hausa. So app da ake siyan stock a Najeriya, matakan buɗe account, yadda za ka siyo stock, haɗa hannun jari, portfolio. So akwai apps ɗin da ake amfani da su a Najeriya, a ƙasar nan kenan. So suna da yawa, akwai irin su Trop, akwai su Risevest, akwai su Chaka, akwai Bamboo. So wanda zan yi recommending shine Bamboo, saboda a gaskiya duk cikinsu ya fi daɗin amfani. Sannan kuma a yanayin app ɗin ma ya fi kyau da inganci haka. So sun yi ƙoƙari. So zan sa link ɗin app ɗin a description, Bamboo, sai kowa ya sauke app ɗin. So idan a Play Store za ka yi downloading, zan sa referral code, sai kowa ya saka a gurin da suka ce a sa referral code. So ba tare da ɓata lokaci ba, ba zan tsaya nuna yadda ake buɗe account ɗin ba, saboda majority mutane an iya buɗe account normal. Za ka iya buɗe account saboda register ne kawai, sa sunanka, bayananka da sauransu. So ba zan tsaya wannan ba kar ya ɓata mana lokaci. Sannan KYC ma na san majority mutane an iya KYC. So idan dai muka shiga app ɗin, zan nuna muku ɓangaren KYC ne, muku bayanin a KYC. So though dai majority mutane an iya KYC da sauransu. So idan muka shiga, zan nuna muku yadda ake siye da yadda tsarin app ɗin yake. So ina tunanin bari mu tafi cikin app ɗin, sai na nuna muku abubuwan da za mu tattauna a wannan lesson ɗin. So kamar yadda kuke gani, bayan ka yi register da komai da komai, cikin app ɗin zai nuna maka haka, ma'ana home kenan. Wannan ne dashboard ɗinka. So ga US stock, manage portfolio, NG stock, Nigerian stock, treasury bills, USD wallet, NGN wallet. Ma'ana za ka iya depositing kowane kalar kuɗi. So wannan your total wealth, kamar yadda kuke gani na yi hiding. So za ka iya buɗewa ka yi apply. So idan za ka rufe, za ka iya rufewa, ba wanda zai ganin maka. So wannan ne dai dashboard a taƙaice. Kamar yadda na ce, akwai US stock. Idan ka shiga za ka ga idan kana da US stock na America kenan, so za ka gani wanda da dollar ake siya. Idan ka haɗa portfolio za ka gani a nan. Idan kana da Nigerian stock za ka gani a nan. So shine nan za ku gani wasu a join our WhatsApp channel, win 1 million, wani abin nan ne. Save in naira with Bamboo, za ka iya kawai ajiye naira ka dinga samun kuɗi da ajiyar. Though dai ba abu bane wanda za a ce a musulunci abu ne mai kyau, saboda biya ake da kuɗin ruwa, kun ga bai da kyau. So take our stock course, suna da course normal wanda za a koya maka stock ɗin. So idan mutum yana jin Turanci sosai da sauransu, zai iya karanta abubuwa sosai kuma zai mai da hankali, so zai ƙaru da course ɗinsa shi ma. So kamar yadda kuke gani, idan za ka sayi stock misali, za ka zo gurin invest ne. After misali, bari na nuna muku profile. So abu na farko, idan ka shigo cikin profile, kamar yadda na ce nan misali za ka shiga cikin profile. Idan ka danna kan Rabiu Adam R ɗin nan, so kowa sunan da ya rijista zai gani. Idan ka danna invite friend, so gurin ɗaukar link ne da ko code haka wanda za ka yi inviting ɗin mutane. A wannan write a review ba sai na shiga ba. Ga KYC status, abinda suke buƙata, identity verification wanda za ka yi ko international passport ko national ID ko wani kati dai wanda suka amince da shi. Sai bank account details, shi ma za ka sa account details na banki. Investment profile, idan kun je buɗewa za ku ga yadda ake yi shi da affiliation. NGX brokerage account duk bai da wahala a wajen KYC ɗin.
Sannan bacin ka gama waɗannan, za ka yi depositing wani amount, ko da ina tunanin ko da 3K ne haka a Najeriya. Idan ka yi depositing ɗin, za su sa maka wannan good. So ma'ana ka yi KYC duka kenan, wanda bai da wahala kamar yadda na ce, idan kun je za ku gani. So sai saved cash, idan kana da katin da ka ajiye a kai, account statement, tax document, trade confirmation da dai sauran abu na profile haka. So kamar yadda kuke gani, za ka shiga wajen invest ne. Kamar yadda kuke gani, wannan invest. So za ku ga za ka iya sa USD only, za ka iya zaɓar stock ɗin ɓangaren USD only na America kenan, naira only na Nigeria kenan, ko kuma all. So mu bar shi a all. Sannan kuma ga wani recommending medium risk asset, stock ɗin da ba su da riski sosai. Ga low risk, wanda ba su da riski ma. Low risk bai kai medium risk ba, shi ma ba zai rasa risk ba, amma bai kai medium ba. Ga high risk, mai risk da yawa. So kamar yadda kuke gani, ga US stock, ga NG stock ta Nigeria. So ga treasury bills, ga naira saving, wanda ina tunanin a shekara za ka dinga samun 17% na kuɗin da kai saving kawai, ko baka sai stock ba. So kamar dai yadda na ce, kuɗin ruwa ne maybe, so za ka iya bincikawa dai da sauransu. Ga fixed returns, ga manage portfolio, wanda misali idan kana da stock za ka gan su a cikin nan. So yanzu bari mu shiga NGN stock ta Najeriya kenan. So kamar yadda kuke gani, ga shi Access Holding. Misali yanzu wannan Access Holding wani kamfani ne. So kun ga stock ɗinsu naira 27.61, 27.61. So ga Airtel Africa 2310. So ga BUA Cement 168.60. So ga BUA Foods 574, Dangote Cement 577, Dangote Sugar Refinery 59. So kamar dai yadda kuke gani, duk ga wannan stock ɗin nan kala-kala, har da Flour Mills of Nigeria 00. So kun ga wannan 00 ba a kammala komai ba kenan. Ga Guaranty Trust Holding 100, naira 100. So ga su nan dai: MTN Nigeria Communication, Nigeria Breweries, Nestle, Oando. So za ku ga da gidajen mai da bankuna da duk dai abin da Zenith, UBA, da duk abin da already aka kai shi kasuwa. So misali yanzu wannan, misali BUA Foods ɗin nan, idan za ka siya, ban nuna muku ba, kawai dannawa za ka yi a kai. Idan ka danna a kai za ka siya. Ga about na Najeriya, ba su zuba bayanai sosai ba a stock ɗin Najeriya, ba bayanai sosai. So kamar yadda kuke gani, market closed, kasuwar a rufe take. Bari mu danna a kai. Kun ga market closed, the market is currently closed, it will reopen 9 hours 25 minutes 57 seconds at 5:10 a.m. Monday. So yau muna Lahadi, da daddare nake recording bidiyon nan. So sai gobe za su buɗe kasuwar, sai gobe za su buɗe, yau weekend ne. So kamar yadda kuke gani, idan ina tunanin minimum amount da za ka iya siyan Nigerian stock 5000 ne. So kun ga open price 574.9, high 574.9, low 574.9. Saboda me? Saboda weekend ne, kasuwa bata tashi ba ko ta sauka. Do ba su da motsi sosai mai ƙarfi kamar US stock. So idan misali ka yi depositing, ka yi komai, za ka siya, kawai buy ɗin nan za ka danna. Idan ka danna buy, za ka sai amount ɗin da kake so. In guda ɗaya ne, in guda biyu ne, in guda uku ne, 100, 1000, ya dai danganta da kuɗinka. So wannan shine wannan Nigerian stock kenan. So kowane stock kake so na Najeriya, ka yi bincike, ka ga yanayin ƙarfin tafiyarsu da sauransu, so za ka iya siya. So kamar yadda na yi posting jiya a Facebook, za ku ga a 3 weeks ina tunanin a BUA Cement, BUA Food, Dangote Cement, ina tunanin har da refinery ma, sun ƙara percentage mai ɗan yawa gaskiya a 3 weeks ɗin nan, sun ƙara percentage mai yawa. So Itel ne dai bai ƙara ko naira ɗaya ba, ko 0.1 bai ƙara ba a 3 weeks ɗin nan. So amma BUA Cement, BUA Food, Dangote Cement a 3 weeks sun tashi sosai. So haka stock take dama, tana da ƙarfi. So ga US stock, US stock. So kun ga kusan jagaba Apple, price ɗinta dala 229, ya tashi da 4.24%. Amazon, Global X, za ku ga dai kamfaninnika Shopify, Tesla, Netflix, Microsoft Corporation. So kamfaninnika da dama. Sannan za ku ga a nan ETFs ne, ma'ana misali idan kamfani na ETFs, kamar a ce misali duk wasu kamfaninnika da suke under wani abu, sai a haɗe su a yi musu like stock ɗaya. Kamar misali idan akwai kamfaninnikan lithium, kamfaninnikan lithium gabaki ɗaya, so sai a yi ETFs. Misali in dai ka sayi ETF na lithium, an fahimta, idan ka sayi ETF na lithium, to ka siya daga kamfaninnikan duka da aka ɗora akan stock. Duk wani kamfani na lithium da aka sa akan stock, ka siya daga gare shi. Shi yasa za ku ga akwai ETF ɗin Bitcoin, akwai na Ethereum. So za ku ga misali ya fi low risk akan ka siya direct a kan kamfani ma, saboda idan tashi ne ma, misali idan kamfani ya tashi sosai, za ku ga bai kai, ya fi ETFs. So ETFs dai a taƙaice ya fi kwanciyar hankali, kuma gaba ɗaya kamfaninnika ake haɗewa sai a bar shi a under ETFs. So za ka iya siya a kamfanin da ka ga dama, in kamfanin direct ne za ka iya siyan stock ɗinsu, in ETFs ɗin ne shi ma za ka iya siya. So ga gold ETFs, so za ku gani kala-kala. So za ku ga AI stock, bond ETFs, za ku ga dai abubuwa da yawa. Ga Warren Buffett portfolio, wanda kusan shine ina tunanin ko na 10 bai kai a kuɗi a masu kuɗin duniya ba, kuma investor ne, yana investing a stock. So ga portfolio ɗin shi, misali abin da yake holding: Apple, Charter Communication, Stoneco. So ga su nan dai abubuwa da ɗan dama, Bank of America, General Motors, Mastercard. So ga su nan dai S&P 500 ETF ɗinsu, kun gani, American Express, Johnson and Johnson. So wannan ETF ne na a yau har da Coca-Cola na Warren Buffett. So amma akwai top ɗin da ya fi riƙewa, wannan kusan zan ce duka nasa ne aka sa. So ga energy stock. So za ku ga dai suna US suna da yawa ne gaskiya, saboda su sun san investing, suna investing sosai, saboda investing yana kawo musu kuɗi. Ga S&P 500. So shi ma za ku ga ETF ɗinsa ne. Real estate, kun san real estate yana daga cikin abin da yake kawo kuɗi gaskiya, saboda harkar gine-gine da filaye da sauransu ba kasafai ake asara ba. So a harkar shi ma akwai investing. Ga real estate normal shi ma still kala-kala dai. So duk wani abu dai da za ka yi investing, ya kasance a kai ka yi bincike a kan shi, kana bin kamfanin da za ka yi investing a kai, ya yanayin ribar su, ya yanayin faɗuwar su da sauransu. So kun ga Warren Buffett top six stocks da yake holding, ga su nan: Apple, so Apple, American Express, Bank of America, HP, Kraft Heinz, Coca-Cola su ne top six stock ɗin da Warren Buffett yake holding, wanda za ku ga almost duka a kore suke. So hadda na Bill Gates. So manyan mutanen nan dai, ga Bill Gates shi ma abin da yake holding a stock. So har da Domino's Pizza, Hilton Worldwide Holdings, wannan hotel ko restaurant brand international. So za ku ga dai abubuwa da yawa a stock market. Almost na American nan kusan duk wani abu da ya taso ya zama babba ana ɗora shi akan stock ne, saboda kasuwar future ce. So kun ga na America bila adadin, ba kamar Najeriya ba. So duk abin da kake so dai, duk abin da kake so Duk abin da kake so ka siya su ma, misali bari mu hau kan Apple, za ka danna a kansa ne. Duk abin da kake so ka siya za ka danna a kansa ne ka siya. Kun ga yanzu misali 229 daidai da 356K na Najeriya, 356,691. So daga satin da ya wuce zuwa yanzu stock ɗin Apple ta ƙaru da $16.8. So still market closed, wanda sai 9:30 a.m. Monday, nan da 13 hours sai an fara buɗe ta Nigeria kana a buɗe ta US. So za ku ga stock ɗin na tashi gaskiya, abubuwa ne future. So ina ga wanda suke riƙewa sosai haka, wanda za ku ga sun yi shekaru kamar su Warren Buffett ɗin. So masu yin irin wannan shekarun za ku ga sun fi cin gajiyar abin. So wannan za ku ga about ɗin ma a na Najeriya babu bayanai sosai. So wannan har da wani ɗan labari, "There is a scenes in 1994 film Forrest Gump", wani fim ne. So suna maganar akan wani wanda ya yi maganar, ina tunanin a sai stock ne a fim ɗin. A yanzu daga lokacin ina tunanin zuwa yanzu ta ƙaru da 15,000 percentage. So idan ka danna read more dai za ka karanta labarin da ya faru. So wannan shine, ba labarin za mu karanta ba dai, ina nuna muku ne a kan yanayin abin yadda take. So idan ka shiga financial ɗin nan ma, wanda kusan babu shi akan stock ɗin Najeriya, so za ka ga open price 220, so high 230, sai low 219, 52 week high 260, sati 52 da ya wuce, low ɗinsa kuma 169. So shine wannan stat ne, ɗan takaitaccen bayani ne, ɗan takaitaccen bayani. Idan ka danna a nan za ka ga rubutun nan ya fito sosai, ka karanta dai. Abu ne wanda dole sai kana bincike. So volume 113 million, so average volume ba su saba. Market cap 3164 billion, market cap ɗin Apple stock. So ba kuɗi ne kaɗan ba. So shi ma idan kana so ka siya, ya danganta da adadin da za ka siya. Idan ka sa kamar $1000, bai fi ka sai nawa ba, bai fi ka sai huɗu ba ko da wani abu. Idan ka sa 2000, ya dai danganta, sai ka danna buy. Idan kuma baka da kuɗi sosai sosai, ka duba stock masu kuɗaɗe kaɗan. Kun ga yanzu misali, ni ina tunanin ma kaf a US stock ɗin nan, a dai waɗanda suka shahara, ba wanda ya kai Netflix tsada, $1000 214 duk stock ɗinsu guda ɗaya. So amma idan kuka lura ya ƙaru da 2.66%. So Alphabet Glass Asia shi ma ya ƙaru da 2.50. Grayscale Bitcoin Trust ETF ya sauka. So kasuwar crypto ta ɗan sauka akan satin da ya wuce gaskiya. So za ku ga stock abin da yake buƙata gaskiya bincike sosai da sanin kamfanin da dole in za ka yi investing. Misali, kamar yadda na ce tun farkon bidiyon nan, ba kamar forex ba ne ko crypto da za ka shigo shaf shaf. Su ma ana, za mu yi karatun long term da short term. Su ma ana short term a samu kuɗi. So amma short term majority ma sai da ƙarfin jari sosai, ba kamar long term ba. Long term za ka iya sa jarinka kaɗan, ka duba kamfani, ka dinga bibiyarsa har bashishshika da sauran duk manyan kamfanonukan nan. Akwai inda za ka binciki duk wannan abubuwan, ya yanayin ribarsa, ya yanayin ƙarfin siye da siyarwarsa, bashi menene ko ma menene. Za ka iya bincikawa ka ga yana da future. Idan ka tabbatar akwai future, sai ka zuba kuɗinka. Kamar yadda farkon bidiyon nan na yi muku misalin da kamar kamfaninnikan lithium za su iya zama suna da future bisa abubuwan da ake yi na ababen hawa da ci gaba kala-kala, wanda hatta power bank ma yanzu almost lithium ake sa musu. So kun ga stock ɗinsu za ta iya tashi sosai, tashi wanda ba na wasa ba idan mutum ya ɗau shekaru. So Wannan shine nan ma ɓangaren koyo ne, learn. Kusan amma koyon nan ba wai koyon stock ɗin ba ne ba, kawai dai kusan koyon amfani da app ɗin ne dai sosai. How ya za ka yi amfani da kaza, ya za ka sayi stock a Bamboo, ya za ka siyar, ya za ka yi kaza. Na nuna muku yadda za ka siya. So idan mun dawo wajen ɓangaren investing, your result, kun ga medium ɗin nan idan ka shiga, so ga wanda suka yi recommending medium, har da su Apple da sauransu. Medium risk, za ka karanta bayanan kaza da kaza, abin da ya sa aka sa su a sahun medium risk. Ga low risk: Microsoft, Mastercard, Starbucks, Berkshire Hathaway. Wannan kamfanin Warren Buffett ne, Berkshire Hathaway. To American Tower. So waɗannan ba su da risk sosai. Ga high risk. Kun san a stock market abin da ya fi zama fa high risk ba wai kamfaninnikan da suka shahara ba ne. Sababbin kamfanoni su ne high risk saboda ba su da cap sosai kuma ba a ga ɗorewarsu ba da sauransu. Suna da high risk kuma suna da matuƙar riba, riba sosai. Saboda menene? Misali, ai kamfanin bai da cap sosai, bai da market cap. Rashin wannan stock ɗinsu ba ta da tsada. Rashin wannan tsadar yasa rashin kamfanin bai kafu ba ne stock ɗin ba ta da tsada. To rashin tsadar yasa idan kamfanin ya kafu, ba a samu matsala ba, tangarɗa ko bashi ya durƙusar da shi ko wani dai abu, ko abin da yake mai kyau ne ko wani future abu yake, idan abin ya kafu sosai sosai da sosai sosai, ku ga ya ba da kuɗi na gaske. Idan kuma aka samu matsala, kuɗinka su ƙone, shi yasa ya zama kuɗinka su lalace, shi yasa ya zama high risk. Ga abin da ya fi shahara, Duolingo app ɗin nan na koyar da yarurruka kala kala. So za ku ga Invesco Solar. So kun ga shi ma wannan na solar ne, zai iya zama mara risk. So amma dai high risk ɗin ne tunda ba kafuwa yayi ba. Amma solar ita ma aba ce da nake ganin future ce wanda kamfanin zai iya kafuwa sosai, zai ba da riba sosai. So haka dai kusan wannan shine abin da za mu tattauna akan app ɗin nan Bamboo. So shine ina tunanin sai mun haɗu a next lesson kenan. So kada ku manta ku danna liking, ku danna subscribe, ku sharing wa 'yan uwa domin su amfana. Sannan duk wanda yake da tambaya, zan ajiye discussion group ɗinmu na Telegram, zai iya yin tambayarsa. Idan kuma mara tsayi ce, ya yi ta a comment section. Idan kuma wadda sai an yi dogon bayani ne, zai iya yi a can. Bisa confuse maybe akwai waɗanda za su. Sannan zan sa muku link ɗin wannan app ɗin a comment da kuma a referral code ɗin. Idan ka ɗauko app ɗin direct a Play Store ka same shi normal, to idan kuma kana gudun matsala, ka danna link ɗin kawai normal. So idan ka danna link ɗin, sai ka yi register, sai ka buɗe, ka saita komai, kai depositing ko da little amount ne, ko da baka tashi ba. Idan kai depositing ɗin, sai kai withdrawal ɗin kayanka. Idan ka tashi investing ɗin, sai kai depositing ko nawa kake so kai investing ɗin. So kar dai kai investing ɗin abin da za ka takura gaskiya, misali musamman idan long term za ka yi. Idan kana da kamar 100,000 za ka yi long term, sai ka ɗau 1%, ₦1,000, sai ka invest. Idan kana da miliyan 1, ka ɗau 10K, kamar dai 1% haka, ka yi investing. So abin da kwata-kwata ba za ka takura ba. Sai mun haɗu a lesson 4. Be safe.